Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu na yau, a inda za mu koyi yadda za mu yi amfani da minimum function. So mun yi koyi yadda za mu yi amfani da average, mun koyi yadda za mu yi amfani da sum. So muna so mu koyi yadda za mu yi amfani da minimum function. So as usual, za mu yi tagging na database namu JDA, sannan kuma za mu sa select wanda which is necessary. Okay, basically abin da za mu yi kenan, sai mun fara tagging ɗinta kamar yadda kuke gani, sorry. So yanzu za mu je a from, okay, idan muka sa from students, okay. So kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan select, a nan ne za mu so mu rubuta command ɗinmu wanda ya kasance na minimum. So wannan shine hanyar za mu rubuta, yadda za mu rubuta shi minimum. Maybe muna son ya kasance minimum salary, mu yi tracing na minimum, mu gano minimum salary ɗin da ake biya a ma'aikata, a wannan ma'aikatar ko kuma wannan kamfanin. So then za mu yi open and close bracket, okay. So kamar yadda kuke gani, so a cikin wannan bracket ɗin, a nan ne za mu rubuta sunan column ɗinmu. So kar mu manta, duba da cewa ba salary gare mu ba, za mu yi amfani da age wanda zai representing na salary. Okay. So yanzu abin da za mu yi shine za mu yi running code ɗinmu. So kamar yadda kuke gani, shine minimum na age ɗinmu shine 23. Okay. So yanzu za mu kuma iya zuwa mu yi renaming ɗin shi kamar yadda kuka sani, wanda za mu iya rubuta shi like menene, like minimum, okay, minimum maybe salary. Oh sorry, na rubuta shi ba daidai ba, amma dai so bari mu bar shi a haka. So za mu yi running code ɗinmu, gashi nan mun ba column ɗinmu suna. So abu ne wanda kun riga kun sani yanda za ku yi shi, but it is just kind of a reminder. So yanzu za mu iya maybe mu ce maybe muna so mu yi tagging ɗin wani particular department wanda a cikin shi ne muke son mu fitar da minimum salary da ake biyan wannan department ɗin. So za mu yi amfani da male ko kuma mu yi amfani da gender, sorry, za mu yi amfani da gender a matsayin shine department ɗinmu na salary, a matsayin salary. Okay. So sai mu yi amfani da mu yi tagging ɗin department ɗin, let's say a ce maybe like data ne na asibiti, za mu ce a department laboratory, okay, lab department kenan. So instead of lab department, za mu yi amfani da female. Okay. So ina fatan kun fahimta. So ina son dai ku gane amfani da kowace irin data ce. So ku san yadda za ku fitar da minimum a cikinta. So yanzu kamar yadda na yi maku bayani recently, wannan gender ɗin kamar misalin salary column ne. Let's say a ce muna da column wanda ya shafi salary. So duba da cewa gender ita ce muke da ita a matsayin like maybe za mu iya ɗauke ta, okay. Yes, za mu iya ɗauke ta a matsayin maybe department. Okay. So za mu ita kuma wannan za mu female ɗin za mu bar shi a matsayin like, okay, like ya kasance maybe shine department ɗin da muke so. Okay. So maybe bari mu yi running code ɗinmu dai mu ga menene result ɗinmu. So still shine 23 abin da muka samu. Okay. So let's say ya kasance wannan age ɗin, wannan gender ɗin ta kasance shine department, where department is equals to maybe ya kasance lab. Instead of mu rubuta lab, tunda ba department gare mu ba, sai mu yi amfani da female. So wannan abu ne mai sauƙi. Kun san yadda za ku yi tagging, za ku yi amfani kuma da where function a kowane lokaci. So wannan shine hanyar za mu bi domin mu fitar da minimum salary ko kuma minimum age. Okay. So yanzu tun duba da cewa bari mu yi amfani da shi, ba dole sai a salary za mu yi amfani da minimum ba. So za mu mayar da shi like maybe ya kasance maybe a cikin gender, a gender mu. So muna so ya kasance mu fito da female, menene minimum age na female. So za mu yi amfani da wannan domin mu yi running code ɗinmu, wanda kuma gashi nan mun same shi a 23. So mu gane cewa a cikin age ma muna iya fitar da minimum age, ba dole sai salary ba. So a age za mu iya fitar da minimum, za mu iya fitar da average, za mu iya fitar da maximum. So wannan shine hanyar da za mu bi domin mu yi amfani da minimum function. So see you in the next class.